Wai shin kam mai ciwon shuga zai iya shan madara? Kuma in zai iya sha, wani madara ne ya fi dace masa? Akwai wani da yake bin bidiyo na ya buƙaci a masa bidiyo akan ko shin mai ciwon shuga zai iya shan madara? Kuma in zai iya shan madara, wanne ne ya fi dacewa? Barka da warhaka, sunana Ayuba likitan siga, likita ne kuma ƙwararre a ɓangaren siga. Za mu ci gaba da bayani akan zancen abinci na wanda ya fi dacewa ma mai ciwon shuga. A yau za mu yi bayani akan madara. To, mai ciwon shuga zai iya shan madara, kuma wanne ya fi dacewa? To amma kafin mu ci gaba da wannan bayanin, wai shin kam mene madara? Madara ruwa ne da ake samu daga ita maman shanu ko wani dabba wanda suke fitarwa don su ciyar da 'ya'yansu. Amma mutane sun samu buƙata daga wannan madaran don sun lura cewa madara tana da inganci sosai. To, meye ne yake cikin madara da ya sa madara ya samu wannan ingancin? Madara tana da carbohydrate, madara tana da protein, madara tana da kitse, madara tana da vitamins, vitamin B12, vitamin B6, akwai kuma waɗansu sinadarai da suke cikin madara kamar ita iodine, kamar zinc, kamar selenium, kamar magnesium. So kun gan cewa madara tana da abubuwa da yawa masu inganci. Kamar ita carbohydrate, wato shuga, tana ba da kuzari. Banda ita protein kuma ana bukatan ta don mutum ya yi rayuwa mai inganci, ya mummule, ya samu nama. Na gaba kuma ana bukatan fat ɗin nan don a fitar da waɗansu sinadarai masu amfani. Kuma banda haka kuma su vitamins da minerals ɗin nan jiki yana bukatan shi sosai don a samu garkuwan jiki ya yi ƙarfi, mutum ya rayuwa mai inganci. Kamar ita sinadarin selenium ana bukatan shi a fitar da sinadarin namiji, wato testosterone. Namiji ba zai ji daɗin rayuwarsa ba in testosterone ɗinsa da damuwa. So kun gan cewa madara tana da inganci sosai. To in madara tana da inganci, wani irin madara ne ya fi dacewa ma mai ciwon shuga? Don mai ciwon shuga zai iya shan madara, amma wanne ya fi dacewa? Domin mu gane wanda ya fi dacewa, dole mu san irin madaran da ake da shi. Akwai madara da ake samu daga shanu, ita ne madaran da kowa ya fi sani duk duniya, kuma ita ne madaran da an fi amfani da shi a wannan ɓangaren duniya. To ita wannan madaran wanda ba a sarrafa shi ba ko an canza wani abu, tana da ita siga kusan gram 12, tana da protein gram 8, tana da kitse gram 8, banda wayannan abubuwan da na faɗa ɗazu da suke cikin madara. Banda haka kuma akwai madaran da an ɗan rage kitsen. Madaran da an rage kitsen, wato low fat milk, yana da ita kitse gram 2.5. Banda haka kuma akwai madaran da gabaki ɗaya ma an cire kitsen, ba kitse ko kaɗan. Sauran abubuwa da suke cikin madara suna nan. Banda shi kuma akwai madaran da an shirya shi musamman ma wanda suke da damuwa in sun sha madara, masu lactose intolerance. Mene lactose intolerance? Akwai mutanen da sun rasa wannan sinadarin da ake kiran shi lactase. Ita ne take taimaka shugan da yake cikin madara mutum ya iya sarrafa shi ya masa amfani. Za ka ga mutum muddin ya sha madara ciki ya fara ciwo, banda haka ya sa zawo. Irin wannan madaran an yi ta ne musamman ma irin wannan mutanen don su iya shan madara kar su samu damuwa. Amma akwai mutanen da gabaki ɗaya ba su son madara daga dabbobi, sun fi son madara daga hatsi. Wani madara ake samu daga hatsi? Akwai madara da ake samu daga waken soya wanda kowa ya sani. Ita ba ta da kitsen madaran da ake samu daga shanu, kuma tana da carbohydrate, tana da protein. Na gaba kuma akwai madaran da ake samu daga oats, Quaker oats da aka fi sani. Ita tana da siga sosai, amma sigan nan baya iya kawo damuwa don tana da fiber. Amfanin fiber shine ya tabbatar sigan nan da yake cikin abinci bai ɗaga shuga sosai ba, amma yana shigan jiki a hankali a hankali. So banda haka kuma batta da kitse sosai kamar madaran da ake samu daga shanu.
kuma tana da protein. Na gaba kuma akwai madaran da ake samu daga almond, wani abu ne kamar gyaɗa. Ita tafi ƙarancin siga kuma tana da protein kuma ba ta da kitse da yawa. Na gaba kuma akwai madara da ake samu daga kwakwa. A sani cewa madaran da ake samu da kwakwa ba ta da protein ko kaɗan, amma tana da ɗan carbohydrate kuma ba ta da kitse sosai. So in kana shan madaran kwakwa don ka samu protein ne, madaran kwakwa ba protein. To a wayannan da na faɗa, wanne ne ya fi dacewa ma mai ciwon suga? Na ɗaya, ya danganta da kana shan madaran nan a matsayin abinci ne ko kana shan madaran nan a matsayin snack ne, wato abin da kake ci tsakanin abinci. In kana shan madaran nan a matsayin abinci ne, za ka iya shan glass na madara guda ɗaya wanda ya ɗazu na faɗa yana da carbohydrate gram 12, yana da protein gram 8, yana da kuma fat gram 8. Za ka iya sha a matsayin abinci don wannan ya provide maka kamar balanced diet kenan. Akwai carbohydrate, akwai fat, akwai protein, akwai minerals. Amma tun da yana da kitse da yawa kuma ba a so mai ciwon suga ya samu damuwa da cholesterol, kar a yawanta shan shi. Na gaba kuma shine madaran da baya da kitse sosai. So wannan ya dace sosai ma mai ciwon suga, don mai ciwon suga zai ɗan samu kitsensa kuma, amma ba da yawa da zai kawo masa damuwa ba. Don muddin kitse yayi yawa, zai taru a jini ya toshe bututun jini, ya kawo ko heart attack ko stroke. So wannan ya dace. Sai na gaba kuma akwai madaran da gabaki ɗaya ma baya da kitse, shi ma ya dace sosai don mai ciwon suga kada ya samu damuwa da cholesterol. Na gaba kuma shine madaran da ake samu daga hatsi. A cikin madaran da na ƙidaya wanda ake samu daga hatsi, wanda ya fi dacewa ma mai ciwon suga shine almond milk. Me yasa na faɗa haka? Dalilin shine ita ne tafi ƙarancin yawan suga a cikin madaran. Kagan za ka iya amfani da shi tsakanin abinci kuma ba ka tsoron cewa zai ɗaga maka suga. Ko da shike za a iya amfani da madaran da yake daga soya milk ko kuma daga almond milk ko da sauransu. Ba damuwa, za a iya amfani da shi tsakanin abinci don su kitsensu bai kai madaran da ake samu daga shanu ba. Amma wanda ya fi dacewa shine almond milk. Na gaba kuma, in an je kasuwa za a sayi madara, masu ciwon shuga su yi ƙoƙarin duban label ɗin da yake bayan madaran da za su saya. Su tabbatar shugan baya da yawa, su tabbatar akwai isasshen protein, su tabbatar ba kitse ko kitsen kankani ne. In ma akwai kitse, su tabbatar ba saturated fat ba ne, ko ma akwai saturated fat ya zama kankani yadda ba zai ɗaga musu cholesterol kuma ya kawo musu illa ba. Ina da fatan cewa an gane cewa mai ciwon shuga zai iya shan madara, amma wanda ya fi dace ma mai ciwon shuga shine wanda baya kitse sosai ko ba kitse gabaki ɗaya, kuma wanda ba shuga sosai a ciki. Sai a yi kula.